Kusan sama da naira tiriliyan 5 ne jihohi 36 na Najeriya za su samu a matsayin rabonsu na harajin VAT a shekarar 2026, sakamakon ƙarin kuɗaɗen shiga da ake sa ran samu bayan fara amfani da tanadin sabbin dokokin haraji na ƙasa. Binciken jaridar Punch ya nuna cewa wannan sauyi na daga cikin sabbin tsare-tsaren kuɗi da gwamnatin tarayya ta amince da su domin shekarun 2026 zuwa 2028. Ana hasashen cewa tarin kuɗin VAT da za a raba a shekarar 2026 zai haura naira tiriliyan 9. Bisa sabon tsarin rabon, gwamnatin tarayya za ta karɓi kashi 10 ne kawai, wanda ya kai kusan naira biliyan 922. Wannan na nuna cewa a sabon tsarin rabon VAT, jihohi da ƙananan hukumomi za su fi amfana da kaso mai tsoka, saɓanin yadda yake a baya da gwamnatin tarayya ke karɓar kaso mafi girma. Duk da haka dai, bayanan da Punch ta wallafa sun nuna cewa a sabon tsarin da zai fara aiki a 2026 da muke ciki, kaso 10 ne kawai rabon gwamnatin tarayya. Maimuna Hadi Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.